Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da kwai sallah da aka shar'anta mana mu dinga wa mamaci, wadda ake ce mata sallar gawa, da Larabci kuma an ce mata sallar janaza. Wannan sallah an shar'anta mana ita ba tare da muna yin ruku'i ba a cikinta ba ko sujuda. Kuma ganin cewa sallah ce, bai kamata a ce mutum ya yi ta ba ba tare da yana da arwalla ba. Sai dai kuma wata tambaya. Kabbara huɗu ya shahara, kabbara huɗu ake a wannan sallah. Duk da cewa da ko wasu ruwayoyi da suke nuna cewa ana yin kabbara fiye da huɗu ma. Lakin abin da yake yanzu ya yi yawa kuma wanda mutane suka sani shine kabbara huɗu. To a wannan kabbaran huɗu, shin me ake cewa a kowace kabbara? Tsakankanin kowace kabbara da kamar 'yan uwarta me ake cewa? Da ko wani zikiri ko wata addu'a da ake yi ta musamman, ko kuma kawai ɗaga hannu ne ake ana Allahu akbar, kuma ba an ɗaga hannu ba kaman wata riwaya da ta yi zance game da kabbara, har shin za a ɗaga hannu ko ba za a ɗaga hannu ba? Wasu malaman sun ce cewa ba an ɗaga hannu ba, wasu malaman sun ce kuma ba laifi ba ne an ɗaga hannu. Kuma kowanne kuma da dalilin shi da inda ya nufa. Duk inda kai kuma insha Allah ta'ala daidai ne. Zancen namu dai ko karatun namu na yau yana kan bayani ne a game da addu'ar da ake yi a cikin sallan mamaci. Sallar da ake wa mamaci, sallar da ake wa mamaci mai ta'adda ake yi. Shi ne Malam Muslim rahimahullahu ta'ala ya rawaito mana hadisi ta hanyar sahabi da ake kiransa Auf bin Malik radiyallahu anhu. صلى رسول الله، قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظت من دعائه وهو يقول: اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو من عذاب النار. Wannan addu'a da aka samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin ta, kuma malamai sun ce kabbara ta fari wadda za a yi game da sallan mamaci, kabbara ta fari ana karanta suratul Fatiha, aka ce Allahu akbar, ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, har ya zuwa wala dallin. Sannan kuma ya yi kabbara ta biyu, a nan kuma za a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan riwaya Malam Bukhari ce da Malam Bukhari da ya rawaito rahimahullah. Kuma da kwai riwayoyi da suka taho na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an mutum ya amfani da su ma ba laifi insha Allah, kaman kan da malamai suka faɗa. Wannan a kabbara ta biyu. A kabbara ta uku to shine za a yi wannan addu'a yanzu da muka karanta ta wannan hadisi da muke tare da shi, wanda yake tare da mu yanzu a wannan karatun namu. Hadisin da Malam Bukhari, Malam Muslim ya rawaito ta hanyar sahabi da kiran shi Auf bin Malik, da Allah tabbata gare sa, yake cewa wata rana yayi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallah ta mamaci da aka yi. Yace na hardace daga cikin addu'ar da yake yi, na hardace daga cikin addu'ar da yake yi a sallar gawa, an yi kabbara nan ta uku kenan, yana cewa: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama naqqaita ath-thawb al abyad min ad-danas. Wani lafzin kuma: wa naqqihi min al khataaya kama yunaqqa ath-thawb al abyad min ad-danas, wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-jannata wa a'idhhu min adhab al-qabri wa min adhab an-nar. Wannan ya ce aw min adhab an-nar, yani wa adkhilhu al-jannata wa a'idhhu min adhab an-nar, ko kuma kace wa a'idhhu min adhab al-qabr, ko kuma kace ma duka guda biyan, wa a'idhhu min adhab al-qabri wa min adhab an-nar. Haka ka samu ana kuma da fiye da haka ma da wasu addu'o'i wanda suke sun dace ka yi wa mamaci a lokacin nan da aka yi kabbara ta uku.
A matsayinka na kai mai sallar gawa, yawancin mutane muna gani, musamman ma samari, ya aje misali a harami ko a masallacin da ake yin jami'a, ko kuma an zo ga an ka ajiye gawa za a yi sallah, bai san me ake cewa ba. To wannan shine a taƙaice abin da ake cewa bayan kabbara ta uku kenan. An kare addu'a, liman yayi kabbara ta huɗu, an yi kabbara ta huɗu. Bayan kabbara ta huɗu ba abin da ake cewa, shiru ake yi. Sannan sai a yi sallama sau ɗaya a gefen dama, a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Wannan su ne a taƙaice abin da ake a cikin sallar gawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kwanciyar kabarin mahuta bayan mutuwa. Kamun haka Allah ya sa mu cika da imani, sannan kuma ya sa kwanciyar kabarin mahutawa. Allah ya haska kabarin mu ya rab. Allah ya sanya mana kabari shine mafi alherin gidajenmu bayan gidajen namu da muka bari nan duniya ya rabbal alamin. Wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya daga cikin musulmi muminai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun huta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun huta ya rabbal alamin. Mu kuma da muka yi sauran, Allah ba mu gudanar da su. Allah ya sanar da mu abin da mu sani ba, ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka sani gwargwadon iko. Wannan shine da a taƙaice karatun mu na yau. Inda na yi daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shine ya sani dacewa da daidai. Inda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, daga ni ne kuma daga shaidan. Allah mai gafara da yin da ku. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.